Daɗi irin rayuwar da aka Irtafa'u, sai wa'annan mutanen sai suka tashi. Irtafa'u, sai wa'annan mutanen sai suka tashi.
Wa hal tadri man haula? Shin ka san suwaye wa'annan? Mai yi da mutane, mai cin naman su ba zai shiga Ubangijinsu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin alaiha, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Sinfin mutum takwas wanda aka bayyana a ba su zakka. Al fuqara, wanda suke alfakirai, aka iya tambayar mutane, almasaki wanda zai iya tambayar ka, wal amilina alaiha, ko waɗanda suka kasance suna aikin karɓo zakka din, ana iya ba su. Wal mu'allafati qulubuhum, kristan da zama ya haɗa ku da shi kuna kasuwanci, makwabcinka ne, sai ya zo ya karye jarinsa, ya karye, yana da jarin miliyan 5, yanzu sai ya dawo 10,000 ma ta fi ƙarfinsa. Kaga ce an cire zakka a bashi shi ma.
Kenan ashe zakkan da mutane suke a raba 2000 zakka ne? Mana ba zakka ba ne. Yawa. Kenan zakka ana ba mu mutum domin a cire masa talauci, a raba shi da talauci ko a rage masa zafin talauci. Ina ba ta an gane. So wayannan shine walgarimin da kuma wayanda bashi ya musu katutu. Wabn sabil, da matafiyi ya zo tasha ya ce kuɗin motarsa ya kare zai je Maiduguri, kar ka ce ƙarya ne, ka bashi ka dogara ga Allah. In ka taba ganin shi a wani tasha yayi ƙarya, ka masa nasiha, ka ce ka ji tsoron Allah, shi ke da wuce wajen. Amma kai ka zo ana magana akan ana nema ma wani taimako a masallaci, za a cika masa kuɗin mota, ka ce irin su fa duk makaryata ne, kai baka ba da naka naira ba. To kaga akwai cin wato ainihin kar ka zama manna'in lil khair, kana hana alkhairi kenan. Saboda kan ka bayar tsakani da Allah, Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Wa ibn sabil shine wanda yake matafi da kuma wanda ya fita yaƙi domin ɗaukar kalman Allah, shi ma ana bashi zakka ɗin yayi amfani da shi. Mahalli na gaba, siffa na huɗu shine wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye al'auran su ala zina, akan zina. Yau zina ta zamo mene? Ta zamo kusan ruwan dare. A nan ku yi haƙuri, a nan wannan anguwa naku, ko ce gari da yake garinku, yana cikin gari da muke ganin mafi matsala a wajenmu, musamman ga matan aure. An wayi gari a Gudu ne ake samun ina ake samun hotel na ake kawo matan aure. Kaga wannan masifa ne a society. Matarka ta gidan aure ma ana iya mata tallan zina, ballantana ne, ballantana kuma yarinya budurwa. Shi yasa kuna da ƙalubale a anguwan nan. Kalubalen ku shine mene? Ina ne gudun din? Ina ne? Okay, ba ta nan ba ne. To kuna da ƙalubale duk da haka, amma makwabtanku ne, makwabtanku ne. To akwai ƙalubale, eh, akwai ƙalubale. Kalubalen shine wallahi kuna fuskantar ƙalubale akan tarbiyya wa yaranku, saboda matuƙar yaronka zai iya gangarawa ya ga ana yawo da karuwai a tsakanin waje, to akwai damuwa a tarbiyya. Saboda haka kaga kenan a daidai lokacin da wasu mata ake ebo su daga cikin gari a shigo da su, to matan da suke maƙwabtaka da wajen fa, kaga sai dai Allah ya gyara. Saboda haka abin da ya kamata shine, ya kamata da mata da maza su sani aure yana nufin a tsare mutunci ne, a kiyayi zina. Kada mata su ɗauka a yayin da aka ce mace tana da aure to ta samu rufin asiri ne na yawon zinace zinace. Akwai matsala. Saboda zina haramun ne. Allah ya haramta yin zina. Allah ya haramta zina. Manzon sallama ya faɗa kan cewa wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Babu wani mazinaci da zai yi zina a lokacin yana tare da rigan imani sai Allah ya zare masa. To haka kuma wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Haka ba wani barawo da zai yi sata ba ce sai mene? Sai nan ma an zare masa imaninsa. To kaga wannan abubuwa ne wanda society mu suke fama da su. Matsalan yawon zinace zinace tsakanin matan aure da 'yan mata, matsalan sata sata ga matasan mu a yau. Matashi ne da ga ya wayi gari ba shi da sana'a, amma kuma me yana da lokacin da yake jira Juma'a ta yi ko Asabar ya je ɗauko hayan mashin na gudu a titi naira 40,000. Ina zai samu? Dole gidanka ya zama ba za ka kwanta cikin kwanciyar hankali ba. Ka ajiye ƙarfe an sace, ka ajiye mashin a sace, keke a sace. Akwai waɗanda ma su risibu ne na ɓarayi, kuma suna na irin anguwanni irin wannan da kuma anguwanni irin namu gaba ɗaya, ko ina ana samun ɓata gari. To amma na hika akan yankin ku yayi menene? Yayi ƙaurin suna akan risibu, risibu na sata, risibu na ɓarayi. Yankuna na nan ya zamo kamar mafaka ne a wajensu. Wanda kaga dole ne aiki ya same ku na dole ne a tashi. In an tashi ragargazan abun, a ragargaje abun, babu mene, Babu zigza, kowa ya gane kamar ana kallonsa. Wannan shine. Saboda haka ba wani fa'ida a cikin rayuwar ɓarawo da za a wayi gari. Annabi ya ce Allah ya tsine wa ɓarawon da zai je yi sata, ya saci kwai, a zo a mene, a yanke masa hukunci na sata, ya sake sata, ya sake yanke masa hukunci. Annabi ya ce Allah ya tsine masa albarka. Saboda haka ya ƴan uwa, lallai ya kamata mu tuna da wayannan ɗabi'u, munanan ɗabi'u ne wanda suka ci karo da addinin musulunci, kuma musulunci yake faɗa da su. Da haka daga cikin alama na mumini shine walladhina hum li furujihim hafizun. Muminai suna kiyaye al'auransu. Mumini baya zina da matan aure, mumini baya zina da budurwa, mumini bai zina da bazaura. Yana kiyaye al'auransa. To wannan alama ce ta muminantaka, alama ce da ke gwada yana kiyaye dokokin Allah. Haka alama ne na imani a samu tana kiyaye dokokin Allah, ba ta zina, ba ta mene, tana da aure ba ta zina, tana budurwa ba ta yi zina ba, tana bazaura ba ta yi zina ba. Tana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki musu gamdakatar da kiyaye dokokin Allah kenan. Wannan shine siffa na nawa? Siffa na wato ainihin biyar. Malam ya ce famani, Allah ya ce kai, faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya kama wani hanya sabanin wannan wajen cire sha'awarsa, ko kuma wajen bibiyan mata a waje, ko matan suka koma suna bibiyan maza a gidan aurensu, fa ulaika humul adun. Babu shakka wayannan su ne masu ƙetare iyaka. Duk wanda ya je ya cire sha'awarsa da matar da ba tashi ba, to babu shakka lalle ƙwarai da gaske ta hanyar zina da ita, to babu shakka wannan ya ƙetare iyaka, kuma in ana shari'a musulunci hukuncin kisa ne a kansa. Shi yasa malaman fiqh suke cewa yana daga cikin alaman tashin alkiyama da za a gani, za a wayi gari jama'a suna yawo amma dukkanin su gawawwaki ne. Ta wani hanya? Mutum yana da mata yayi zina, kaga da ana shari'a musulunci hukuncin menene? Jefewa ne a kansa. Tana da miji ta yi zina, da ana hukunci, da ana shari'ar musulunci menene a kanta? Muna tare da wasu ƴan uwa ranar wani daga cikin hukuma yake mun magana akan cewa ayi nasiha bawa, ya ce ayi nasiha wa mataye, a kuma daɗa kaurara harshe akan matan aure masu zina. Yace saboda abun yayi yawa, an wayi gari a yanzu babu ɗaiɗai ne cikin ranaku da su fita patrol ba su kama matan aure ta zo zina a wani hotel ba. Haka akwai tashin hankali da bala'i a cikin wannan. A ce a society na musulmi ake irin wannan kwamacala. Matar aure tana ganin aure rufin asiri ne a wajen ta, na ta je ta yi zinanta ta dawo gida. Allah ya sawake, Allah ka tsare mana imanin. Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin shedan, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya ce saboda haka yin zina, kusantan zina, kaga ita zina fa hukuncin ta Allah cewa yi wala taqrabu zina. Allah ce kada ku kusanci zina, ba ce kar ka yi ba, sai aka ce kar ka kusanta, saboda sharri da bala'in da yake cikin ta. Allah ya sake faɗa a siffa na gaba, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Siffan muminai sun kasance wallazina hum li amanatihim, idan aka ba su amana, wa ahdihim, da ɗaukan alkawari idan sun yi, ra'una, suna cikawa. Saboda haka muminai na ƙwarai ba sa saba alkawari. Mumini na ƙwarai baya cin amana. Mumini na ƙwarai ba a ajiye shi akan dukiyar mai gidansa ya ci, ba a ajiye shi a matsayin yaron shago ya buɗe fataka. Mumina ta ƙwarai tana cika amana na mijinta, tana kiyaye farjinta, tana kiyaye mutuncinta, tana kuma kiyaye masa tarbiyyar 'ya'yansa a cikin gidansa. To wannan shine yana cikin siffofi na mene? Na muminai. Siffa na takwas kenan ko, ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Muminai na ƙwarai sun kasance akan sallansu suna kiyaye sallansu. Kiyaye sallah abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmancin gaske, amma abu ne wanda yake wajibi a kanka, sannan kuma wajibi ne ka yi sallan yadda annabi ya yi. Yawan ka dubi al'amuranmu, ka dubi yadda mutanenmu suke tsaye da sallah cikin masallatai, aka ga abun kunya ne. Masallacin Ahlus sunna, amma tsayuwar sau kowa da irin nashi. Masallacin Ahlus sunna zaka zauna, ka zo sallah masallaci, Ba yatsa ake haɗawa ba, kafan ake haɗawa haka, kafan ka dan ɗan uwanka haka ake so su haɗu. Masallacin Ahlus sunna, kaga mutum yana shigo masallaci da carbi wai yana Ahlus sunna. To ina kanta yake? Ba kanta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san carbi ba bai san carbi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa akwai hotuna da drawing da ake yi, amma babu drawing ɗinsa saboda ya hana, hoto haramun ne. To haka kuma carbi ma akwai ta a lokacin Annabi, amma bai taɓa riƙewa ba. Sadaka carbi ba addini ba ne. Yaya Annabi yake gudanar da tasbihat ɗinsa? Shine irgawa yake yi, ya ce subhanallah, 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 har yayi 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da dama yakan yi 33. Yayi mene? Allahu akbar, Allahu akbar, yayi 33. Ko ka ɗauki riwayar da ta zo, akwai riwaya a Sahih Muslim da ta zo da guda 10. Subhanallah, subhanallah guda 10. Alhamdulillah, alhamdulillah guda nawa? Allahu akbar, Allahu akbar guda 10. Akwai mai 11, riwayar da ta zo a wasu lokuta Annabi na yi 11. Subhanallah, subhanallah guda 11. Alhamdulillah, alhamdulillah guda nawa? Allahu akbar guda nawa? 11. Dukan kada zai baka nawa? 33. Sannan kuma akwai mai kowanne 33. To yana cikin sunna idan aka samu Annabi na yi gabatar da wani abu na sunna, to kai ma ka dinga canjawa daga lokaci zuwa lokaci. Ina ba ta gane, kar ka dimanci mene wannan abun constant ya zamo guda ɗaya ka riƙe. An gane wannan kenan. Kamar kaifiyan yadda Annabi ne yake mene, yake ɗaura hannu a sallah a wasu lokuta. Wani lokaci kan yi albasu, wani lokaci ya alqabdu, wani lokaci ya qabdu zira haka. To kai ma ka dinga caccanjawa daga lokaci zuwa lokaci. Duk wani sunna wadda ta tabbata Annabi yana yin ta, ma yakan ɗauki lokaci a wasu lokuta in ya batta sai a yi kaman an manta. To sunan wannan sunnan sunnatu tarkiya. A wasu lokuta kai ma ka dinga tsallake kafa a kai. Annabi yakan yi tsayuwan dare har su ce kaman ba zai tsaya ba. Wani lokuta kuma yakan yi tsayuwan, yakan koma tsayuwan daren ya rage har su yi tsammanin ma ko ya bari ne. Yakan yi azumin nafila a wasu lokuta akai akai, wani lokaci yakan ɗauke kafa. To haka ake so ka ɗauki rayuwarka ka dasa akan sunna da karantarwar Annabi bisa abin da yake na manhaji na mene, na magabata. A nan ne mutum Allah yakan taimake shi sai ya zauna lafiya, kuma sai ya waye gari kana riko da sunnan Annabi. Saboda haka kenan ashe saba wa sunna ne a waye gari kana sunna amma kana riƙe carbi, a waye gari kana sunna amma kuma baka iya ajiye gemunka, a waye gari kana sunna amma kuma baka iya dangala wandonka, a waye gari kana sunna amma kuma a bikinka in ya tashi babu sunna. Kaga akwai damuwa kenan. Ashe a bikinka daga jikin aure, a jikin aure yana cikin hanyoyin da ake gane wani Ahlus sunna ne a yanzu. Idan ka samu mutum Ahlus sunna, zai yi ƙoƙari a auren ayi aiki da sunna, ba za a khalafa mata ba. To saboda haka kenan ashe kasancewar mu a matsayin mu muminai kuma mu siffantu da siffan Ahlus sunna yana buƙatan aiki, yana buƙatan tatbiki. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wato ainihin da Allah madaukakin sarki ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, suna kiyaye sallolinsu muminai. Sai Allah ya ce ulaika humul warithuna, wa'annan su ne wa'anda ake gadar musu. Wani irin gado ake ba su? Allah ya ce su ne wa'anda allazina yarithuna alfirdausa, su ne wa'anda suke gaje aljannatul firdaus, in sun shige ta hum fiha khalidun, da su dawwama a cikinta. Saboda haka wannan siffofi na ayoyi guda 10 daga qad aflahal mu'minun zuwa ulaika humul warisuna alladhina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, sune ayoyin da Annabi ya ce idan ka karanta su, kai aiki da su, ka jibinci lamarin su, ka kiyaye dokokin cikin su, in an gaisa da kai an gaisa da dan aljanna, inji Annabi. To amma kiyaye su shine aiki ai. Kiyaye su shine aiki. Shi yasa Annabi ya sake faɗa hadisan da ya kawo irin wayannan suna da yawa, yace man qara ayatul kursi dubura kulli salatin lam yamna'uhu min dukhulil jannati illa al-maut.
Duk wanda ya karanta Ayatul Kursiyu a bayan kowace sallah, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka aljanna tana da tsada, amma aiki shi dai fushe mu akan da rahaman Allah wajen samunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana akwai Usman bin Mas'ud, bayan ya rasu, gidan da aka ajiye shi bayan ya yi hijira, suka masa jinya. Matar gidan ta kalli irin ibadarsa da yawan bautansa. Lokacin rasuwarsa da Annabi ya shigo gida ana masa wanka, sai ta ce shi kan ya ji daɗi, huwa fil janna, ya ji daɗi shi na aljanna. Annabi ya ce mata, wa ya gaya miki? Wa ma adraki annahu fil janna? Wa ya sanar da ke cewa dan aljanna ne? Ai na kika samu? Kenan aljanna tana da tsada. Sai ya ce mata al'ana, ya ce yanzu haka ana ni kaina la adri aina ma kuntu, ni ma kaina ban san ina dan kasance ba. Annabi yake faɗan haka. Annabi yana faɗan haka ne dan ya gwada maka cewa ƙafafa da aikinka ko tsagwaran sallanka da azuminka bai isa ka bugi ƙirji ka isa ka ce kana aljanna ba. Amma wannan bai hana wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu ba. Ku yi aiki, Allah da manzansa da su ga aikinku. Kenan Allah madaukakin sarki zai ga aikinku ne wajen ba ku lada. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya gama isar da sakonsa. Ku yi abin yadda Annabi yayi, sai ku zauna lafiya. Saboda haka muna buƙatan aljanna sai mun kori abubuwa da yawa a cikin rayuwarmu. Sai ya zamana aurenmu ya dace da sunna. A lokacin da aka mana mutuwa ma sai mun dace da sunna. Aure, in an ɗaura aure ya zama babu dinner, babu sisters and brothers, babu kiɗa. Shine auren da Allah yake sa masa albarka. Duk auren da aka yi kiɗa a cikinsa, Allah ya tsine wa auren. Annabi ne ya faɗa, ya ce sautani mal'unan, Allah ya tsine wa sauti guda biyu, sautin mizmarin inda ni'ima. Allah ya maka ni'ima na ƙarin aure ko na samun ɗa, sai kai birthday da DJ Dujal. To kaga Allah ya tsine ma wannan aure, dai albarka ba zai yi albarka ba. Amma fa ya habbaza ma dalla da mene da auren da aka ɗaura shi bisa sunna, aka zo kuma aka miye shi da walima, har aka ambata wa mutane Allah. To ya kamata matasa su ɗauki samfuri daga jikin wannan. Matasanmu, lallai ina ba ku shawari, ku ɗauki samfuri daga samfuri irin na Malam Yasir. Idan an tashi aure, a guji bid'a. In an tashi aure, banda aloba. In an tashi aure, banda sisters and brothers. In an tashi aure, banda kissing day. In an tashi aure, banda bid'o'i. To sai Allah ya sanya wa auren albarka. Kamar yadda na faɗa a ɗazu, ana gane Ahlus sunna a yanzu cikin sauƙi shine a yayin da aure ta so ko mutuwa. Kazalika in mutuwa ne aka yi, ana gane Ahlus sunna lokacin da aka je biso. Yaya za a daga kabarin? Manzo Allah ya ce kabari kada ya wuce shiburi guda. To in Ahlus sunna ne kai, zaka bar kabarin yadda ya dace, kada ya wuce shibir. An gane? Abu na farko kenan. Abu na biyu, Annabi ya koyar da ladabin shiga ina? Shiga makabarta. Yayin da ka zo ka, ba a hawa kan makabarta, ba a hawa kan kaburbura da takalmi a kafanka. Da yawa da matasa da mutanen gari zaka ga mutum da takalmi a kafansa na ta kutsawa tsakanin mene? Kabarurruka. Wannan ya saba wa sunna, ya saba wa karantawar Annabi. Wani kuma zai yi addu'a ne sai kaga ya ba wa kabarin baya, ya tsaya a gaba ya ba wa kabarin baya. Wannan ba sunnan Annabi ba ne. Sunnan Annabi shine ka sa kabarin da zaka yi wa addu'a a gaba, sai ka yi addu'a a mene? Wa kabarin. Daga nan ka yi addu'a wa ƴaƴan musulmi, wa sauran musulmi gaba ɗaya. Dama tun shigan ka makabarta ka yi assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin, nas'alullah wa inna a'a wa nastaghfirullah almustaqdimin minna wal mustaakhirin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, wa nas'alullah lana wa lakum al-afiya. Muna nema muku sassauci. Kaga ka musu addu'a. To ka je kan makabarta, ka je kan kabari, kuma ba a zuwa da takalmi a kafanka kana tattakawa. Sai ka cire takalminka, sai ka kutsa tsakanin me? Tsakanin kabarurruka, ka yi musu addu'a. Amma idan Kai ka kai gawar aka bi suna ta naka mata addu'a, ana so ne ka sa gawan a gaba sai ka yi addu'a. An gane wannan? Na kawo mana wannan ne jumla itiradiyya saboda mutane da yawa suna afkawa kan cikin wannan kurakuran. Kai masa addu'a da Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya jama'a, sunna aiki shine sunna. Masallatayyanmu idan muna so su amsa sunan sunna, sai ya zama da sahunmu na haɗuwa. An gane wannan? Sai ya zama da kafaɗinmu na haɗuwa kafin muka amsa sunan mu Ahlus sunna ne. Amma a yau bokiti mai yoyo ne a zo masallaci na Ahlus sunna ne ko masallaci ne na ƙungiya, amma wane yayi tsayuwan agwagwa, wane yayi tsayuwan kaza, wannan kafansa yayi gabar, tumbinsa na gefe. Wai hakan tsayuwan sallah ne wannan? Kaga da aiki, amfanin sunna shine mene? Aiki da sunnan, ɗabbaka sunnan, amfani da sunnan a cikin ayyukanmu ne yau da gobe. Auratayyanmu ya zama akwai sunna a ciki. Mutuwa an yi a gidanmu akwai sunna. Suna in za a yi a gidanmu akwai sunna. Kar ka bi na mata, kar ka bi na mata. In ka bi nasu, za su kai ka su baro ka yawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana ishara akan cewa lallai fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Yayi mana ishara da mu yi riko da sunna kuma mu yi riko da ita, a nan ne ake samun tsira. Ita sunna ita ce hanyar da idan mutum ya riƙa ya rabauta, in ya riƙa ya tsira, in ya riƙa ya tsira kuma ya sha. Saboda haka ya ƴan uwa, ina ga wannan a takaicen takaitawa shine saƙon da dan isar. Sai mu buɗe ƙofa na ɗan tambayoyi. Kafin nan, shi ango muna masa addu'a, Allah madaukakin sarki wannan aure Allah ya sanya masa albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kada dukkanin wani fitina. Allah ya ba su zaman lafiya. Ango yana da mata biyu da yanzu ya je na uku, Allah madaukakin sarki ya ba su zaman lafiya. Muna ba addu'a da barakallahu laka wa la barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khairin. Saboda yanzu shi mai ranka uku ne. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba ku zaman lafiya. Allah ya baka dama da samun halal wajen ciyar da su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya hada maka kansu. Allah madaukakin sarki ya ba ku zaman lafiya. Allah ya kawo maka arziki mai albarka mai amfani. Allah ya baka ikon ciyar da su da halal. Dukkanin wani musulmi na duniya, Allah madaukakin sarki ya wadata shi da halal. Allah ka wadata mu da halal. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Jihar mu ta Bauchi da take fama da tashin tashina na yan kidnapping da suka sa yankin Alƙalai a gaba, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya mana maganin su. In masu shiriwa ne, Allah ya shirye su. In ba za su shirye ba, Allah ya mene? Allah ya tarwatsa su, Allah ya mana maganin su. Muna ma nasiha ango da ka zamo irin angon da wannan mata ta hadisi Ummu Zar'in ta faɗa. Ta ce zauji masu masu arnab warrihu rihu zarnab. Ta ce ni mijina jikin shi taushi ne da shi. Sannan ta ce warrihu rihu zarnab, ƙamshinsa kuma ƙamshi ne irin na itaciya na me, na wato ainihin turaren zarnab. Saboda haka kaga ita tana siffanta mijinta da nagari ne, mai hangen nesa ne, mai kyauta ne, mai dana ɗan kalamai ne, kuma wanda yake zama ne a yi hira da shi. Kar ka zamo irin zauji a yaya'u ga yaya'u ɗabbaƙa'u kullu da'in lahu yuda shajjaki aw falaki aw jama'a kullun laki. Ka guji irin wayannan mazajen, kana ba da shaida a kanka. Tace zauji a yaya'u, ni mijina tace wawa ne, ga yaya'u bayan haka dolo ne. Ɗabbaƙa'u kullu da'in lahu yuda. Tace duk wani cuta da ka sani da ɗan adam yake fama da shi na maza, tace yana da shi a jikinsa. Saboda haka shajjaki aw falaki aw jama'a kullun laki, ko ya jawo ki ya gware ki ya miki haɓo, ko ya gudda ki, ko ya miki targaɗe, ko kuma ya haɗa miki duka biyu, yana duka kenan. To kaga Allah ya kiyaye. Muna fatan shi ango ya zamo zauji masu masu arnab ne, wa rihu rihu zaunab, ko kuma zauji malik wa ma malik. Muji amarya tana ce yasirun khairun min zalik, shi Yasir ya fi haka.
Ta biyu tana cewa Yasirun khairun min zalik, ai in dai Yasir ne alherinsa ya fi haka. Uwar gida tana cewa Yasirun khairun min zalik, babu shakka Yasir ango ya uwar gida ta yabe ka, mabiyar uwar gida ta yabe ka, amarya ma ta yabe ka. Ina ba ta an gane. To kaga alhamdulillahi an zauna lafiya kenan da ikon Allah. Muna fata Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka kama da ci gaba. Waɗanda ba su da aure suke zara idanu, Allah ya ba su daman yi. Masu ɗaiɗai Allah ya ba su daman mene? Masu ɗaiɗai Allah ya ba su dama, masu bibiyu Allah ya ba su dama su je, masu uku uku Allah ya ba su dama su hau su koma da huɗu. Allah madaukakin sarki ya wadata mu da halal. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Annabi ne ce duk wanda ya tambayi aljanna sau uku, aljanna za ta ce ya Allah ka sashi a cikina. Wanda ya nemi tsarin wuta sau uku, wuta za ta ce ya Allah ka tseratar da wannan daga sharri na. Sadaka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan ɗan taro da muka yi domin nasiha wa junanmu, Allah madaukakin sarki ya gyara mana zamantakewa mu, Allah ya wadata mu da halal, Allah ya sa dukkaninmu yan aljanna ne. Wayanda suka saurare mu su ma Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a cikin lada gaba ɗaya. Ina ga insha Allah ta'ala nan da mu dakata mu ba da daman tambaya. Akwai mai tambaya? To, na'am. Na yi magana akan carbi, na'am. Na'am. Kaman mutum ya tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Na'am, na'am. Yana so ya yi wuridi ko ya yi lazimi. Ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi ya yi sallah har kafansa na fashewa. Domin ƙarƙashin ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Annabi yakan tsaya yana sallah har Nana Aisha take tambaya sai ce ya ba ya Rasulullah, an baka aljanna fa kai, ya zaka tsaya kana ta sallah kafan kana fashewa? Yace afala akuna abdan shakura, ba zan zamo bawa mai yawan godiya ba? Saboda haka kenan ashe dukkanin abubuwan da salatai da addu'o'i da annabi yake yi bai taɓa yi da carbi ba. To kai dan me yasa da kai da carbi? Kar ka damu dan an ce 33, in ka manta kai 35 Allah zai baka lada, matuƙar ka bace ne. Ba wanda ya ce dan kai 35 zaka samu zunubi. Saboda haka mu kiyayi carbi, a ɗauki carbi a yi jifa da ita. Wannan shine annabi bai taɓa riƙe carbi ba a rayuwarsa, kuma ba wai dan bai santa ba. Carbi ta kai shekara 3000 a duniya. Tun addinin barhamiyuna ake magana akwai carbi a lokacin, har buziya suka zo suka gaje shi. Saboda kenan ashe carbi ya jima. Amma annabi cewa atuhunna bil anamil, ya ce ku yi da yatsunku, fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun yawmal qiyama. Za a tambayi yatsanka, za a kuma za su yi magana ran tashin alkiyama. Idan ka saba da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in an tambayi yatsanka me yake da ita, za ta ce ana tasbihi da yini ne. Amma carbi ba za ku haɗu baran tashin alkiyama. An gane? Saboda haka malam carbi bayi da amfani. Ka yi da yatsanka, haka annabi yake yi, haka sabon annabi suke yi. Annabi bayi da carbi, Abubakar bayi da carbi, Umar ba a san carbinsa ba, Usman bayi da carbi, Aliyu bayi da carbi, duk ba su da carbi. Abdullahi ibn Abbas bayi da carbi, duk ba mai carbi a cikinsu. Allah ya sa mu dace. Tambaya na biyu, na'am. Game da sallan da kake yi wani iri ne? Na'am. Mutum ya sake hannu. Idan mutum bai kama kirjinsa ba ya sake hannu, in ya sani yayi da gangan ya saba wa sunnan annabi ne, bai da sallah. In dai da gangan ne, an karantar da shi annabi baya sake hannu, ya rantse da Allah shi sai ya sake dan ya saba wa annabi, in ya haka bai da sallah. Dan annabi cewa yi sallu kama ra'aytumuni, shi kuma annabi bai taba sallah hannunsa a sake ba. Hadisi ne a Muwatta ya ce inna ma'asharal anbiya Umirna an nu'ajjila futurina wa an nu'akhkhira suhurina wa umirna an nada'a yadana al-yumna 'ala al-yusra 'ala sadrina. Annabi ya ce mu taron annabawa rankata kaf ɗinmu, daga kan Annabi Nuhu har kan Annabi Muhammad, an mana umarni mu dinga jinkirta shan ruwa, dinga gaggauta shan ruwa kai, mu gaggauta shan ruwa. Ya ba da shan ruwa dan sai ya kira, inda yunwa a jikinsa zai wahalar da kai. In babu sifika kuma kenan ba za ka sha ba. Nan wani fikihu ne. Sallah ana kiran sallah ne na me? Na magariba, dan a shiga sallar magariba. Amma da rana ta faɗi ana shan ruwa na azumi ko ba kira sallah ba. Kenan ashe azumi tana da alaka ne da faɗuwar rana, ba tana da alaka da kiran sallah ba ne. Da za a zo ladanin sai a ce matarsa tana asibiti, za ku zauna kaf anguwan sai ku jira sai bayan isha'i kenan ku sha. Sai kasance ladan bai zo kira sallah ba, ya rayi? To shine Annabi sai ya ce an mun umarni in jinkirta me? In gaggauta shan ruwa, wa an nu'akhira suhurina, in jinkirta suhur din mu. Hadisi ya zo a Musnad Imam Ahmad da Annabi yake magana tsakanin suhur da shiga sallah kamar ya ake so, ya ce kadara ma ya qara 50 aya, kamar misalin ka karanta ayoyi 50. Ayoyi 50 minti nawa zai ɗauke ka karatu mai kyau? Ba karatun gaddawa ba, innal ladina wannan ba karatu ba ne. Karatu mai kyau, ba karatun raga-raga ba. Minti 50 zai ɗauke ka minti nawa? Aya 50, a ce minti 15. To tsakanin suhur ɗinka da mene da shiga sallah ana so a samu mene? Minti 15 a tsakani, a ƙaramin lissafi, ko minti 20. An gane wannan kenan. Sai manzo Allah ya ce an mana umarni mu ɗaura hannunmu na dama akan na hagu a ƙirjinmu, mu annabawa. Haka Annabi ya faɗa. Saboda haka Annabi bai taɓa sallah hannunsa a sake ba. Duk sallolin Annabi yana yi ne hannunsa a bene. Ka cire maganan lokacin da bai da lafiya, wannan lalura ce. Da ya fito yi sallah a zaune, wannan lalura ce. Amma mun kalubalanci rankata kaf masu ƙaryan Malikiya su kawo inda Annabi ya yi sallah hannunsa a sake. Su kawo. Ba sabuwar ƙalubale ba ne, mun jima muna yi, ba kawo ba, kuma ba za a kawo ba, babu. Saboda haka duk wanda aka karantar da shi Annabi yana sallah hannunsa a kirjinsa, ya je ya sake hannu saboda ganganci, dan ya raina Annabi, ya raina sunnan Annabi, ko ya yi sallah ba shi da sallah. Saboda Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka yayin da zaka yi sallah, ka ɗaura hannunka na dama akan na hagu a kirjinka. Ina fata an gane. Ka daidaita sahunka, ka kuma daina taka wando. Taka wando ba ustazanci ba ne, taka wando maganan Annabi ne. Dan wasu suna zata taka wando kawai ustazanci ne da ustazai suke yi. A'a, taka wando fasikanci ne, daga wando umarnin Annabi ne. Annabi ya ce ku daina taka wandonku. Ma asfala min alka'abaini min alizari fa finnar. Duk abin da ya kasa da idon sawu na wando yana wuta. Ba wandon za a kai wuta ba, gaye ka gane, ba wandon ba ne zai shiga wuta, kai ne, kai ne. Ina ba ta an gane. Haka a daina aske gemu, a bar gemu ya shana. Manzo Allah ya ce auful liha wa qassu shari, ku cika gemun ku, ku rage gashin baki, ku saba wa Yahudu da Nasara. Ina ba ta an gane. Saboda haka wa'annan su ne koyarwan annabinmu, yadda kuma ya ɗaura mu addinin Musulunci kenan wannan. Ina ba ta an gane. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, bayanan da muka yi a taƙaice.
Mutane sun ɗauki cewa wannan ƙungiyar Izala kirkiro da wannan.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Ba haka ba ne. Abinda baba yake faɗa, ya ce mutane sun zata yayin da aka ganka da gemu, aka ganka da dangalallen wando, waya zata ƙungiyar Izala ne ta zo da wannan abu. Ƙungiyar Izala shekara ta nawa ne duka? Shekara ta 50 ne da wani abu. Ta shiga cikin shekara na 51 ne. Ana sunna, ana karantar da addini.
Ahmad bin Hanbal a littafin sa na shar na wato ainihin as-sunna, littafin sa na mene? As-sunna. Ka koma ka je ka gani na usulus sunna, littafin sa na usulus sunna yayi magana akan hanyoyin riko da sunna wanda suka dace sama da shekara 1200 da wani abu. A lokacin babu maganan izala kwata-kwata a doron ƙasa ma. Saboda haka ai mu yanzu kaman ni yanzu ni Ahlus sunna ne, ni ba dan izala ba ne, ko ba zan yi izala ba har abada, amma dai ni Ahlus sunna ne.
Wannan ake tara ai suna ne.
Suna ne kawai. Kuma izala ba aqida ba ne, organization ne, ƙungiya ne, organization ne. Ina ba ta an gane. Yawa, ƙungiya ce kawai da aka shirya ta domin tafiya wa'azi da sauransu, kuma waɗanda suka yi abun sun yi da kyakkyawan niyya, sun kafa sunna. Amma yanzu ne aka mai da ita kuma wani abu na daban, wasu sai suka zo suka shigo suna so su azurta kansu a ciki. Yawa, to kaga wannan wani abu ne na daban, amma muna magana kan sunna. To kai riko da sunna, ba lalle sai kana izala ka zama Ahlus sunna ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa shahida shahidun min ahliha, sakataren izalan ma da kansa Malam Kabir Haruna Gombe ya taba faɗa, ya ce ba lalle sai kana cikin izala ka zama Ahlus sunna ba. To kaga wa shahida shahidun min ahliha. Saboda haka izala ba aqida ba ne, izala ƙungiya ce. An gane wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am, akwai wani mai tambaya?
Na so a bayani game da yadda za a ake ana iya ake yi gyaran gyara a gyara shi.
Bai halatta ka gyara ba, bai halatta ba. Taba gemu fasikanci ne, taba gemu fasikanci ne malam. Eh, ka bar shi kawai yadda Allah ya yi maka. Gyaran shi da ka dinga tacewa, ka tace, ka tace, amma ba ka je ka sa masa reza ba. Na'am. Alaikum salam. Na'am baba. Akan maganar sallah baba yake tambaya. Na'am. Na'am. Wanda ya samu raka'a biyu. Na'am. Ya rasa raka'a uku, raka'a ɗaya na ƙarshe ya samu. Na'am. Kabli ya kama shi. Na'am. Eh, sai ya zo. Na'am. In ya bi kablin tare da liman ya samu ladan jam'i, amma sallah fa, sallah ya bai same ta ba. Yanzu ya tashi zai ci ko hudunsa ne, tunda shi ka ce ai in ya zo ne a raka'an ƙarshe, inda ya samu ana kabli kan ai an yi da sallah gaba ɗaya, an sallama kenan, tunda ya san ana kabli ne. Yanzu idan ya tashi raka'a huɗu zai ciko, tunda bai samu ruku'i ba, amma za a yi kablin tare da shi, saboda innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Yana cikin abubuwan da mutane suke a matsayin kuskure, idan mutum ya shigo masallaci ya samu ana zaman tahiya, sai ya jira wai liman, yana jiran wai liman ya ida da sallah ya zo yi nashi. Ka yi shiririta da ka zo masallaci, Allah zai baka ladan jam'i ko da baka samu me da ba raka ko dai ba. Kuskure ne ka zo masallaci liman na zaman tahiya sai ka mene, sai ka zauna wai kana jiran a idan ka zo kai naka. Kuskure ne wannan. Ka shigo, Allah zai baka ladan jam'i, ko da tahiya ka samu Allah zai baka ladan jam'i. Ina ba ta an gane. Saboda haka idan mutum ya zo ya samu a zaman tahiya na ƙarshe, liman kabli ya kama shi amma yana zaman tahiya, sai ya zauna, sai suka yi kabli tare da liman, to in ya tashi ciko sallansa yanzu zai ciko raka'a huɗu ne. Kablin nan bata sa ya masa ya samu raka'a uku ba, ya samu raka'a ɗaya ba. A'a, tunda man adraka raka'atan ne faqad adraka salat. Sai mutum ya samu ruku'i yake samun sallah, amma duk mutumin da ruku'i ta kubuce masa to bai samu wannan sallan ba, sai dai ya samu ladan jam'i a cikin sallan kawai. An gane? Na'am malam. Na'am, me ya tambayan ka? A masallaci ne liman baya riƙe hannu. Na'am. Aka masa nasiha yaki. Ya halatta tunda ka gaya masa sunnan annabi ne, kayi kayi yaƙi, amma akwai masallacin da ake riƙe hannu, sai ka je ka yi a masallacin da ake riƙe hannu, ake cika sunnan annabi a sallah. An gane? Yawa. Na'am, wa alaikum salam. Me hukuncin limamin da tahiyan ƙarshe? Na'am.
Yayi karatun sallah zai tafi ruku'i.
Sai ya zo ko ya kai da mutunci uku da
Yana tsaye bai ce komi ba.
Ya ce komai ba.
Na'am.
Can sai ya rukuwa kan
Sai ruku'i, na'am.
Ya samu da masala to wannan
A idan ya tuna wasuwasi, in wasuwasi ne ta same shi a cikin sallan har ta kai ma yayi wannan tsayuwa ta maliyan, to kaga kansa akwai ba'adi, in ya gama sai yayi ba'adi. Ka gane? Amma idan ya kasance babu, bai zo yi komi ba, bai ma tuna da yayi wani abu ba, shikenan. Saboda rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, Allah ya ce karfa altu, shikenan babu komi akan ku. Yawa. Amma inda ya tuna wani abu ya faru, kaman ya manta da kaman sallah yake, kaga ya samu wasu wasi kenan. To kaga akan san ya gama sai ya ba'adi, shikenan. An gane? Wannan kenan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wajen yin addu'a wa mamaci da muka yi magana a jikin makabata. Na'am. Lokacin da mutum ya zo zai yi addu'a wa mamaci a makabata, ana so kabarin ne ka sa a gabanka, sai ka kalli gabar. Ba wai ka tsaya haka yanzu kamar nan, ai shine matsayin arewa kenan ko? To ba wai a haka ake so ka tsaya, yana matsayin yamma, ba haka ake so ka tsaya ba. Kabarin yana gabanka haka, sai ka sa shi a gaba haka, sai ka yi masa addu'an da za ka yi, shi kenan. Ko a zaune ko a tsaye duka ana yi. Ko ka yi a zaune, ko ka yi a tsugune, ko ka yi a tsaye, duka ana yi. Duk wanda ka yi, wanda ya fi maka sauƙi kawai. An gane? Wannan kenan. Kaman ana tare a makabata, an je biso a makabata, an taru gabar da yamma, kudu da arewa, na'am, duk su dawo su yi addu'a ta baya. Saboda dama bid'a ne a haɗu a ce a yi masa addu'a, karanta kul huwa kafa shida, a karanta masa inna ɗaya na kafa 11, ba karantarwan annabi ba ne, ba abin da annabi ya yi a makabata ba kenan. Ko kayi ma ba lada, ba abin da annabi yake bai kenan, ba abin da ya koyar da ku ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, ku roƙa wa ɗan uwanku wato ainihin tabbaci da gafara, dan yanzu haka za a tambaye shi. Kowa yakan yi addu'an ne furada shi kaɗansa, shine karantarwan annabi. An gane? Wannan kenan. Saboda haka abin da ya dace kenan. Da haka an zo an taru a makabarta, sai duk ku dawo bayan mene? Bayan gawan, sai ku yi masa addu'a, ko ya addu'a su shi shi kadai, shi kenan, sai a tashi. Ai karantar da mutane ne ba yi ba malam, ko kuma in ce mutane ne ba su nemi sanin abun ba, ana tafiya ne na inna rididi shine. Amma ga abin da annabi ya karantar, wannan shine. Na'am. Kaman sallan azahar, raka'an ƙarshe na sallan azahar, zai kawo raka'a na biyar. Kai ka san raka'a huɗu ake yi, bai zauna ba. Na kuka yi raka'a biyar, shi bai sani ba, ku kuna sane. Malamai suka ce sallan ku ta ɓaci ku. Ai ku kun sani kenan. Yawa, sai kuka bi shi, shi da sallan ta wargaje, ku kun bi shi. Kana ji usas? Na'am, aka yi ya fi ku gaskiya, kana ji? Abin da yake faruwa shine idan liman ya samu makuwa, an yi raka'a huɗu, shi sai ya ɗauka uku ne, sai ya miƙe ya tafi biyar, amma kuna da yaƙini nawa ne? Hudu ne. To ba shi halatta ku bi shi ku yi ginin biyar, saboda shi a lokacin yana sahau ne, ko kuna tabbaci. Idan kuka tafi a tabbaci kuna raka'a biyar, babu sallah mai raka'a biyar, sallan ku batalar salatukum, sallan ku ta rushe, ba ku da sallah. Amma shi na da uzuri, saboda shi yana sahawi ne, shi ba muta'ammidan yayi ba, ba da gangan yayi ba, ya samu rafkanuwa ne. Ku kuma da gangan kuka yi, sallan ku ta rushe. Saboda haka ya ake a shari'a? Kamata yayi dama abin da malam mai ahalari ya faɗa muku da farko, Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi ka ahkami salati. Dole ne ka ɗauki alarinka ka je makaranta don a koya maka, ka san in ka miƙe a na biyar baka da sallah. To yanzu baka yi haka ba, to sai malamai suka ce sallan ta rushe, ku sake ta. Ku dai naku ta rushe, amma shi sallarsa tana nan. To malamai suka ce yanzu in kuna da masaniya, sallan ku ta ɓaci. Ku kuna da masaniya shi ya miƙe, ya za ku yi? Lokacin da ya miƙe kuka masa subhanallah ya ƙi dawowa, sai ku zauna kan masallacin, ya ku zauna, ba za ku tashi ba, sai ku zauna ku jira shi. Idan ya tafi ya je ɗayansa ya dawo ya yi tahiya, sai ku bi shi a tahiya, sai ku yi ƙabli, magana ya ƙare, kun gyara sallah. Sai ku yi ƙabli tare da shi, sallah ta gyaru. Amma in kuka bi shi kuna sane, ku kuka yi gini akan abin da kuka sani, batsalar salatu kun, sallan ku ta lalace. Ka gane abun, malam?
Malam, to kuma yadda aka yi kan ba. Shi ne ba yi kan ba ko da ko.
In bai yadda ba, ku kuna da yaƙini akan haka, to shi limami ai innama ju'ila limamu li yutamma bihi. Liman an sanya shi ne ku zamto mai mene, mai koyi da shi, shi yake ɗauke muku komi. Kuna da yaƙini akan haka, to yanzu ku ta kama ku kenan ai. Sadaka sai ku yi kabli ku gyara ta. Yawa, shikenan. Amma dai yayin da kuka bi shi aka haka, ku ba yanzu sallan ku ta rugurguje, yanzu sake ta ku yi, sake ta ku yi, shine. Allah ya sa mu dace. Na'am malam.
Aikinsa da suka yi.
Na'am.
Ya gwada muku wannan da shi gaskiya gaskiya ne.
Na'am.
Inda sun ji sun zauna. Ya gama ya waje.
Ya dawo.
Sai tabbatar da ya
Zai tabbata akan haka. Amma bin sa da aka yi shine, ku dai sallan ku ta ruguje, ku sake ta. In kuma ba ku sani ba, shikenan, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana, Allah ya ce karfa altu, sai ayi ta istighfari. Amma Malikiya suka ce sai kun sake sallah. Allah ya sa mu dace. Na'am malam. Nafilan mene? Bayan sallan magariba, na'am, da sallan isha'i. Duk salloli, abinda Imam, wato ainihin Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad shine duk sallolin da ake yin su da rana, nafilan da ake da rana a ɓoye ake yin su. Duk nafilan da suka zo cikin dare a bayyana ake yin su. In ka ɗauki wannan kawai ka huta. Saraka duk nafilan da zaka yi da daddare to ka bayyana karatu, duk nafilan rana ka ɓoye karatu, wannan shi yafi. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am malam, tambaya na ƙarshe saboda lokaci, muna da karatu yau. Na'am. Bangaren makabarta da kwamatalan da ake a makabarta in an je wajen addu'a. Na'am. Suna yi a tsugune, wasu suna yi a zaune. Bayan an yi biso.
Kamar yadda kuma dama sai ana iya cewa ya addu'a jama'a. Wanne ne a yi a tsaye ne kuma a yi a
Hadisin da ta rawaito shi ne ta yi magana ne akan annabi yakan yi a kasa ina na kai addu'an kashi ne wannan ke na'am. Saka addu'a da ake jama'iyyan wannan bid'a ne, ba karantarwar sunna ba ne ba. Bayan addu'a jama'iyyan an gane wannan. Sai ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka saboda sha'anin ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci in Allah ya kai mu, Allah ya albarkaci wannan aure. Ango muna.